Daga ƙarshe, 'yan uwa, mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Kuna jin abubuwan da suka faruwa, in nan ya kwashe, nan ya koma kwashewa. To amma babban musiba mafi girma shine ƙasashe na Afirka. Kun san akwai ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Afirka da ake kira ECOWAS. To kuna jin doka da take ƙoƙarin tabbatarwa na cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inci. Me bai da inci? Ma'ana in ka ci mutuncin manzon Allah, akwai doka wadda za ta baka kariya. Muna roƙon Allah, duk wani shugaba da a cikin wannan tarayya, duk wani wanda yake ba da goyon baya game da tabbatar da wannan doka, muna roƙon Allah, ina shirya Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirywa, Allah ka yi maiwa da biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Duk wanda ka ƙoƙarin ya sa doka cewa akwai hurriya, akwai inci a ci mutuncin manzon Allah, ya Allah ka raba shi da mulki ne. Ya Allah, ka gama shi da sojoji su ƙwace mulki ne su kai shi gidan yari. Ya Allah, duk wanda bai ganin girman manzon Allah, Allah ka yi wa'azi da shi. Wato yanzu rashin kunya ya kai manzon Allah aka son a ci mutunci. Wai kuma mutane har abin da suke tunani ya to abi a wallahi manzon Allah jallayi na ana taba shi, wallahi ba mu ji ba mu gani. Don haka mu kullum abin da muke cewa, wanda duk adda hannu cikin wannan abin, Allah kana gani ne. Kuma yanzu don Allah ana cewa mutum na da alaka da wannan abin kuma gobe ya taho neman ƙuri'arka. Don haka yanzu za a samu na hukan Allah su ce to ai shi shugaban ƙasar ku ba shi na ba. Don Allah, wa a shugaba na ECOWAS yana da dama, yana da ƙarhi da zai yi faɗa da wannan abin ko bai da? Ya Allah, in zai yi ƙoƙari wurin kawar da wannan, muna roƙon Allah ka taimake shi. Ya Allah, idan zai ba da goyon baya wurin ganin an tabbatar da wannan doka ta ba masu zagin manzon Allah inci, muna roƙon Allah kan ma ka kai muna shi 2027. Mu abin da muka roƙo Allah ka jarabai da juyin mulki. Don haka gobe a jefa Murtala Bello sama. Kusan munafukan Allah suna na in ba dokan mai mataki ba kayan 2027 zai ja muna asara kan wallahi na gama ja muku ita. In kuna son ka a ja muku hasara, ku gyara. Mutane da anna ana kashi yanzu dai, ko kai a shugaban munafukan Allah na Afirka, ka san wallahi Najeriya babu zaman lahiya. Yau in an kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma wallahi babu tsaro arewa. Sai dai muna roƙon mai ba da tsaro shine Allah, muna roƙon ya ba mu tsaro. Muna roƙon Allah shugabannin mu Allah ya musu jagoranci su gane gaskiya gaskiya ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yana ba sauran sahabbai labari, ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i. Yanzu da nika baku wannan labarin kamar ina ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Me ya faru gare shi? Manzo Allah ya ce da rabahu qaumuhu fa admauhu, mutane ne sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini. Ashe abin mamaki na don malami yayi wa'azi an kama shi ko an bashi kashi ko an yi mai wani ta'addanci, abin mamaki na? Annabi naka ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naka ba da labari, Abdullahi dan Mas'ud ya ce yanzu da nika faɗa muku kamar ina kallon manzon Allah sanda yaka ba mu labarin. Ya haki nabiyyan min al-anbiya'i da rabahu qaumuhu fa adamahu, wato suka bashi kashi, suka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi. Manzon Allah ya ce annabin da an ka aiko wa mutane ba ta yi a kawo sadaka ba, ba ta yi a taimaka a gina masallaci ba, ta yi a kaɗaita Allah. Sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shafar jini ga huskatai, amma tare da haka abin da yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, su ba su sani ba. Don haka kai mai da'awa sai ka jiya ka kiji, sai ka gani ka ki gani. Wallahi ba wanda zai tunkari waɗanga azzaluman 'yan siyasa ya ce zai zauna lahiya. Dole su samu karnukan farauta su waɗanda za su kare su, su kare tuwonsu, su kare abincinsu. Amma Allah, in kana bisa gaskiya, in sun hisu dubu, Allah zai taimake ka. Kuma da awakka Allah zai sa mata albarka, saƙon ya zo inda ba a tsammanin ya zo. Muna roƙon Allah ka kawo muna gyara a wannan ƙasa. Bayan nan sai nan jihar Sokoto, muna kira ga mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Mallaman hada hada annan suna ta yi ma ƙarya, suna yi ma bambaɗanci, suna zuwa suna abin nan ɗinka, suna amsa ɗan na cewa ne. Wallahi jihar Sokoto akwai matsala, kowa ya san akwai matsala. Matsaloli na tsaro suna nan, matsaloli na talauci suna nan. Ba North da South ɗaya an ka baka wakilci ba, wallahi Allah sai ya tambaye ka local government 23 da a ƙarƙashin ka. Yanzu kana zuwa ka ga mutanen gabacin Sokoto ka ce musu ai jihar Sokoto an samu zaman lahiya? Yanzu akwai mai iya buɗe baki ya ce mutane aka kamawa a zo a sa musu mari, a ba su kashi, a aza musu tara, in sun ka kai kuɗin kuma a kashe waɗanda an ka ba da kuɗi a amsu? Don Allah ana zaune lahiya? To amma abin mamaki, jihar Sokoto, musamman wannan gwamnati, akwai abin da ya fi ba da mamaki sama da komi. Shine ni shine mai girma gwamnati, ka ji tsoron Allah. Gwamnatin ka tana cikin abin da take tunƙaho da shi cewa tana wa addinin musulunci hidima. Ana wannan magana ko ba a yi? Ana wannan magana ko ba a yi? Mecece yi ma addinin musulunci hidima?
Sai sun ka ce ana wa masallatayya henti, ana wa masallatayya henti. To yanzu ku ɗauki misali, don Allah ya kamata harkar addini siyasa ta shigo ciki? Gwamna gwamnan jam'iyya gudana ko gwamnan mutanen jihar Sokoto na? To ku tafi ku gani, masallaci na nan Gwiwa Low-Cost Tanki, masallacin Dr. Jabir Sani Mai Hulla. Ba shine commissioner religion affairs na wannan gwamnati ba? Masallaci ne na nan, tsohuwar gwamnati ta Aminu Waziri ta roshe masallacin, ta ce za ta koma yi, ta kwara ta bari. Gwamnati ta kwaɗi. Don Allah in Ahmadu ya san kunya, ya kamata yana gani masallaci ya shekara 2, ga mutanen da ka sallar juma'a masallacin sama da mutum 1000 masu sallar juma'a, an sa su bakin ciki. Kuma gobe wani ya to ce ai gwamnatin ga tana taimako. To wani musulunci? In dai har gwamna zai aje siyasa ya gyara filayen obar da Aminu Waziri ya yi, me zai hana ya aje siyasa ya gyara masallacin da Aminu Waziri ya kwara? Kusan dalili? Filayen obar da Aminu Waziri ya yi, gwamna yana samun wani abu, don za a haɗa kai da kamfanin da an ka ba cewa to an samu canjin gwamnati, mi a return ɗin da za a kawo? Shi ko masallaci ɗakin Allah na lada za a basuwa. Wallahi kai ka san an ji kunya. Yanzu ku kalli ƙoƙarin da Malam Jabir kai, duk inda an ka gina masallaci wa shi ka kai ya komo ya diba aikin yayi ko bai yi ba, a gama masallacin ya zo a buɗe masallacin a yi komi. Wai amma shi masallaci yana nan shekara 2 yana zube ga ƙasa an kasa yi. Don Allah ba a ji kunya ba? To kuma yanzu wani munafiki Allah na can mai Murtala Asada yana mun soki gwamna, ba suka ce mun kai ba, sare shi mun kai. Duk munafukan Allah da annan suna waɗannan maganganun, akwai wanda ya goyi bayan gwamnatin nan ina irin Murtala Asada? Wallahi ba yadda za a yi mu ga yayi abin da ba daidai ba mu goyi baya ne, saboda wallahi ba mu buƙatar komi gare shi, ya sani wallahi ba mu son komi gare. Abin da muka so ya gyara, kuma wallahi in bai gyara ba, ranar da ta faɗi da zuɗe ta riga shi haɗuwa, don babu wata jam'iyya ta manzon Allah. Ko akwai ta? Abin da ya kamata ku sani, babu jam'iyyar manzon Allah, dukkanin su uwarsu guda ubansu guda. Abin da aka dibawa wai abin da adda dama dama. Mu abin da muka ce mutanen ƙauye da kawwa alƙawali kace in dukiyar jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai ta kare, suna mun ka ce baka kashe komi ba ga harkar tsaro, zalunta su dai kai nan cikin gari da kai hanti kai. Wallahi taron da kaka gani jihar Sokoto, na faɗa muku, duk inda ka ga munahucci wallahi luddena gidauniya tana Sokoto. In ka ga North and South ka ga mutum 1000 bayan ka, wallahi ka ɗauka mutum 10 na, don sai wanda ka ga an wa manzo Allah munafukai sai da an ka kai fagen daga sun ka tsere. Wallahi haka waɗanga mutane suke razzaɓe ko hitowa ba su yi. Mutanen nan na ƙauye da ka zo ka ce ma kai ba ƙauye kake dan uwansu, wallahi su ka tsayawa su je haƙuri. Muna roƙon Allah ka gyara ma Ahmadu gwamnati ne. Ya Allah ka sa Ahmadu ya gane, ya Allah ka sa ya gano ba daidai ake ba. Yan babban riga da sun hakewaye shi suna mai kurun buɗi, ya Allah ka sa ya gane gaskiya gaskiya ta. To amma abin mamaki, don Allah Aminu Waziri Tambuwal bai ji kunya ba? Don Allah a ce ka fara gina masallaci, an wa wasu bakin ciki saboda kai. Dalilin ɗaya da yasa an ka ƙi da masallacin ga saboda kai, wai Allah ya hana ma ka ɗibi dukiyarka da zaka yi da masallaci, ko da yake wanda bai saba ba wai. Wallahi kun san an ji kunya, don wallahi ya kamata ya fashe ma matoya ne bakin cikin da an kasa su na hana su sallar juma'a shekara 2, ya ɗobi dukiyar da Allah ya bashi ya ce a ta. Don Allah mi zai rage Aminu Tambuwal don ya yi da masallaci? Ya Allah muna roƙonka, wada sun ka ƙyale masallacin nan Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wada sun ka ƙyale masallacin ka an ka bar kadangarai ciki ne, ya Allah ka hidda hannunka cikin lamarin su. Ya Allah, duk wanda yayi ƙoƙarin gyara masallacin nan don mutane su to su yi sallah, ya Allah ka shiga cikin lamari ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.